Dandan dandan dandan, Rarara ya sake yin wata sabuwar katobara, ya taro faɗan da ya fi ƙarfinsa. Bisa ga alama fa Rarara ya tafasa kuma baya shayin ƙuna. A daidai lokacin da jama'a ba su gama warkewa da wankin babban bargon da ya yi wa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba, Rarara ya sake kunce wata sabuwar kura.
Sun kasa fitowa su faɗa ma mutane gaskiya. Buhari sai da ya kashe ƙasar nan sannan ya suke ta. Buhari ya damar damar da ƙasar nan. Su fito su faɗa, ba wani abu ba ne. Lokacin da muka karɓi mulki hannun PDP, mun fito duk an faɗa, an ce ƙasar nan yanzu a kashe take. Dalilin da mutane suka dinga Buhari kuɗi kenan. Ƙasar nan a gargaje take. To me yasa mu yanzu ba mu ɓoye, mu koma kawai mu dinga luku-luku, ana ɗaga mana kwali, ana ɗaga mana menene?
Wannan kalamai na Rarara sun tada ƙura dilim ya dilme musamman arewacin Najeriya, ta yadda duk yanda ka leƙa a shafukan sada zumunta maganar da ake ta yi kenan. Zafafan martanin da ke ci gaba da sha kuwa sai iya abin da kunnenka kawai ya ji.
Wallahi aikin da na yi wa APC, wallahi Dauda Kahutu Rarara bai ba. Na rantse da Allah na fi Rarara ƙwaƙwalwa. Wallahi na fi Rarara experience. Wallahi na fi Rarara talent. Wallahi na fi Rarara nasibi. Dan ni ban taɓa ci da ƙarya ba.
Wai maroƙi ne yanzu yake fitowa yake furci wai ya ce wai an janye mar 'yan sanda. Ni ban da Najeriya ma Alhaji da an rena ɗan Najeriya, Najeriya ma arewa. Ka duba maroƙi wanda shekaru kaɗan na ga haƙoransa jajawar saboda dauɗa, gyara haƙoransa ma bai iya ba, ya sa riga ma ya sa riga ya shigo jama'a ma bai iya ba, ya barranta daga siffa na ɗan adam, amma saboda gwamnati Alhaji, saboda daula.
Salamu alaikum. Bari in ce wani abu kan hasashen da na yi akan kalaman mawaƙi Dauda Kahutu Rarara akan tsohon mai gidansa, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, Janar Muhammadu Buhari. Ni a hasashen da na yi, magana ta gaskiya, Rarara saƙon wasu ya isar. Idan kuma ta tabbata haka, to akwai yiwuwar a samu wasu manya da suke tare da shi su fito su yi makamanciyar irin wannan maganar da ya yi, ko ba yanzu ba. So amma duka wannan abu ne wanda hasashe ne, zai iya tabbata, zai iya kuma ƙin tabbata.
Haƙƙi yake nema. Mutumin da almajiri ne, kolo ne, bai je firamare ba, bai je sakandare ba, bai je jami'a ba, amma a yau darajan shugaba Muhammadu Buhari, in ya ce yau yana son ya nemi mai masters degree ne ma sai tuka shi a mota, yana da wannan dama. Yana da kyau Rarara ya sani ya overestimating kanshi, shine magana na gaskiya.
Ban fahimta ba.
Ya rudu da girman da ya yi, da kuɗin da yake ganin ya samu, da wasu mukamai da yake ganin ya kamata, ya kai kanshi inda bai kamata ya kai kanshi ba. To wannan abun shine ya ruɗe shi.
A Dauda Kahutu Rarara, kai butuli ne Rarara, kai biri ne Rarara, kai alade ne Rarara, kai jaki ne, daƙiƙi ne Rarara. Mun ji maganganun da kai ka ce wai Baba Buhari shi ya lalata Najeriya. Ƙarya kake. Buhari ya zo ya samu Najeriya a lalacen ta ne, kuma da ya hau mulkin nan ya yi rawan gani, ya mai da headquarter sojoji Maiduguri, ya ba 'yan arewa mukamai ga baki ɗaya, har malamai, ga Malam Isa Ali Pantami ya ba shi minista. Wannan kuma yana hawa ya sauke. Kuma wanda an saka ministan Abuja Bola Tinubu, an ya saka ministan Abuja Wike, akan har masallaci ake kishin kishin wai za a rusa, duk baka fito kayi magana ba. Kuma Baba Buhari da kake cewa da makauniyan soyayya kake mai, so kai kiyayya kake mai. Duk wakan da kake kana gyara miyanka ne, maula kake yi a wakanka, kuma sanadi shine sanadiyan yin saman ka. Baba Buhari ya fito da farin jinin shi ne, all out ake fitowa ake son shi a time din, ba kai ba ne sanadiyan shi. To kai kayi butulci, kuma wannan barnan da Bola Tinubu yake yi ka taba fitowa kayi magana? So dan haka kai butuli ne. Kuma bata Najeriya da kace Baba Buhari ya fito ya bata Najeriya, kai ne ma kake rushe tarbiyya.
Ana tsaka da yi masa waɗannan zafafan martani ne Rarara ya yi wata sabuwar hira da gidan Rediyon Freedom, inda yake cewa tun kafin Buhari ya hau mulki ina da rufin asirina, kuma shi Buharin na musulmi ne?
Bayan haka kuma, bisa ga alama Rararan ya riga ya ɗana, yana jiran duk wanda zai ce masa kule akan waɗannan kalamai nasa, domin kuwa a shirye yake da ya ce masa cas. Ga ma abin da ya faɗa da bakinsa a wannan sabuwar hira da aka yi da shi, ya ce, "Ina jiran wanda ya isa ya min magana in shawo ta da faɗi akan Buhari." Turƙa shi, lallai Rarara fa ya kawo ƙarfi. To amma dai duk da haka gara dai ya taka a hankali, domin tsohon shugaban ƙasa ba abun wasa ba ne, yana da alfarmar da za a iya masa komai a Najeriya.
Jama'a, assalamu alaikum. Wato yau da ina da hulan nan mai takwas takwas, ni ma yau da taimaka APC zan yi, da ita zan sa in taimaka jam'iyyar APC. Saboda wannan sabon PRO din naku, wallahi yana ƙoƙarin ya rusa ɗan mutuncin da ya rage muku dama, wallahi yana ƙoƙarin ya rusa shi. Ba yadda za a yi ka fito ka irin wayannan maganganun kamar ka manta da abin da kai a baya.
Idan Buhari ya gama ka'idojin mulkin shi, in tuni za a bi, za a yi shawara da ni, akwai buƙata a ƙara masa ko shekaru 4 ko 5, saboda abubuwan da ya turo su gaba yanzu ya kammala. Amma fa ni wannan tumi kenan, amma na san abin da na gani, idan na fito da shi mutane suka gani, to su ma za su hau kan wannan layin.
Ba haka ake yi ba, ba a rushe magana kawai da hira, zuwa ake a kafa hujja ko ka ɗauki mataki. Amma ka gama tallata gwamnatin shekara 8, baka sauka daga wajenta ba sai da ta shekara 7 da wani abu. 'Yan Najeriya sun mutu a ciki, wasu sun sha wahala, wasu har yau suna ɗanɗanan abubuwan da suka faru a mulkin Buhari. Kowa yana kuka, kai kaɗai saboda kana mora, saboda kana samun abin da kake so, ka ƙi ka yadda cewa ma kake wanda bai sani ba ya zo ya gaya ma, ya zo ya biya ka kuɗi 1000 za ka lissafa masa ayyukan Buhari da bai sani ba. Cewa kake a ƙara ma Buhari shekara 5 bayan 8 saboda abubuwan da ka sani na ƙasa wanda mu kaman mutane da muke ta ihu a gari ba mu sani ba, kai ka san su, kana so a ƙara masa. Yau kuma a wayi gari mutumin da ya mai da kai mutum, wallahi azimu, bacin Allah mahalicci, in aka ce ka mai da wani wanda ya baka arziki, na rantsa da Allah baka saka cire Buhari ba a number 1. In ya wuce number 1, to ba zai wuce number 2 ba. Amma yau shine kuke zuwa kuke gaya masa irin wannan. Mu fa da kuke gani ba fa wai mahaukata ba ne ba, ka sani cewa masu hankali ne suke saurara ku. Ba mu san wani Tinubu ba, mu san wani Buhari ba. Abin da muka sani jam'iyya ɗaya ce, kuma aƙidu ku ɗin dai ku ne. Wayancan duk su da suke gwamnonin da suke ciki, waye canza sheka ne? Yawanci wanda suka yi jam'i suka ɗauko APC tun daga 15 har yau suna nan, ɗaya tsirarin su ne suka fita. A cikin su ko 5% ba su fita ba, su ne dai a ciki. To me za a zo ana raina wa talaka hankali da wani sauye-sauye, ana so a kawo masa wani abu? Idan kun gaza a jam'iyyance, dama abin da muke ta faɗa kenan. Idan kuma kai sabon PRO kai ne kake ɗebo musu abubuwan da ba su haka suka faɗa ba, ba shirye-shiryen su kenan ba, kake ƙoƙarin rusa wata fila da suka yi. Shi Buhari yana cewa zai sa Tinubu ya ɗora daga inda ya tsaya, shi Tinubu yana cewa zai tsaya daga inda tsohonsa ya tsaya, kai kuma kana cewa wancan lalata ƙasa ya. To kenan wannan lalatawar shi ma wannan zai ɗauka. Ni na rasa gane ma wai wa yake ba ku shawara. Kullum ina maimaita wannan magana. Buhari ya ce za a ci gaban mai daga inda ya tsaya, Tinubu ya ce zai ɗaura daga inda Buhari ya tsaya, kai kuma ka zo ka ce lalacewa ce kaɗai a cikin mulkin can. A yau ka ce ko aiki ɗaya kai baka gani ba ma, ka ce gaba ɗaya ya lalata ƙasa matacciya. To kuma yanzu shi yana cewa zai ci gaba, to me za a ci gaba kenan? So in mutum ya auna da hankali yana kasa fahimtar ma ina kuka dosa, saboda kawai wancan ba shi da gwamnati, yanzu ga sabuwar gwamnati, kun zo kuna magana cewar a'a ai wancan ne kaza kaza, wannan shi kuma kaza kaza, wannan din ma ya ɗauki mutane kai su bakin kogi, sai ku da kuna gaya mutane shi ma da aikin zato. Ba fa a rayuwa da zato da ka gani, Allah bai san wani zato ba. Duk abin da ka ɗauko haƙƙi ne, wallahi sai ka sauke. In ka ɗauko ɗan takara ka ce za ka tallata shi, sanda kake tallata Tinubu a je a ji waƙoƙinka cewa kake shi ne jirgin tsira, talakawa su bi shi, shine kaza shine kaza. Yau kuma ka zo kana cewa gashi gashi, Buhari ma haka kai masa, kana cewa an ki a nemi kan ki kaza. Ka sani cewa ita fa siyasa nan da ka ganta daga mutane take, ta mutane ce, ana yin ta ne don mutane. It's not always about personal interest, ana yi ne don al'umma. To ko za ka shiga a matsayin mawaƙi, ko za ka shiga a matsayin ɗan siyasa wai a baka mukami, ko za ka shiga a matsayin shugaba da za ka wakilci al'umma, ka sani kana yi ne don al'umma. Ba so ake a nuna wai ni an mun ko ba a yi mun ba. In an maka abu ne mai kyau dan kana shugaba kuma ka samu kuɗi na salary da wasu allowances da kaza, amma ka sani aikin ka fa na al'umma ne. Amma kai na fuskanci kwata-kwata ba magana in mun ba da shawara a dinga cewa hassada, ba magana ce ta hassada ba. Na farko dai ka nemi mashawarta wallahi.
Ina ƙara maimaita maka wannan magana, ka nemi shawarta. Wallahi azim bakin ka muke ba, gaskiya muke gaya maka. Sannan ba a fitowa a dinga magana. Duk iya zancen ka, in ka fito za ka yi magana da 'yan jaridu, ka sani miliyoyin mutane ne suke so su saurare ka. Ka tsaya ka tantance, ka samu marubuta da suka san me kai a baya su rubuta ma me za ka faɗa da me ba za ka faɗa ba. Amma hira da cewar kayi kuskure a wancan lamarin, sai da aka shekara 7 ana gaya ma wasu, tun daga shekara 1 ta Buhari suka fara ya kasa, kuna ta ƙaryata su, kuna cewa ban san me suke ba, magauta ne. Sai yanzu kawai da hirar minti 3 ka zo ka ce kayi da na sanin binsa, kayi kaza, yanzu ka ɗauko Tinubu. To Tinubun cewa ya zai karasa daga inda Buharin ya tsaya, shi kuma sai kai yaya da shi kenan.